Bismillahirrahmanirrahim. Hayati kashi na huɗu. Cewa aka yi daga can ɓangaren, dama Suhaila ce an kwantar da ita a asibitin da ke cikin makaranta. Wani irin jiri ne ya fara ziyartar Suhail, nan da nan hankalinsa ya fara gushewa, fita yayi kawai cikin sauri ya nufi motarsa. Figar ta yi cikin sauri, masu gadi sai da suka firgita ganin hakan, domin kowa ya ga yanayin Suhail ya bar asibitin ya san ba lafiya ba. Tuki kawai yake yi cikin sauri ba tare da ya lura da titin ba, yana isa makarantar fannin asibitin yayi kawai, tafiya yake yi kawai amma hankalinsa san baya jikinsa. Kafin ya ƙarasa ya ciro wayarsa tare da kiran Abu. Abu na amsawa ya ce Suhaila, daga nan bai ƙara faɗin komai ba. Daga nan Abu ya fahimci cewa akwai matsala, gida ya nufa kawai tare da ɗauko mamma. Kuka mama ta fara yi a motar tana faɗin shikenan asirin mu zai tonu, zai tonu wallahi. Me yasa, wai me yasa abubuwan nan zai bayyana a yanzu? Na shiga uku, wallahi ba zan iya rayuwa babu Suhaila ba, ka sani. Ta ƙara fashewa da kuka. Abu direbin ɗinsa kawai yake ba tare da ya ce mata ƙala ba, raɗaɗin da zuciyarsa ke masa ma kaɗai ya ishe shi. Mamma ce ta ci gaba da magana. Da gaske farin cikin gidanmu ya zo ƙarshe, wanda ma mutuwa da wannan rayuwar, dan ba zan iya ba. Na faɗa ma ba zan iya ba, duk ɓoye sirrin nan da muke a yau ya zo ƙarshe, komai ya zo ƙarshe, komai zai tarwatse. Farin ciki ya tafi, Suhaila in ta tafi tamkar Suhaila ya tafi ne. Na sani shikenan Abu zan mutu. Haba haba Aisha, ki faɗi alkhairi ko kuma ki shiru mana. Wannan abun mun san da shi kuma tun fil azal mun san dole komin daren daɗewa zai bayyana. Fatan mu kawai Allah ya dube mu, sannan ya ba mu ikon cin jarrabawan nan. Mu yi godiya ga Allah mu ƙara a kullum domin yana tare da mu. Suhail ko na shiga likitan ya tare shi domin su yi magana. Sam gaba ɗaya ya kasa zama kuma ya kasa nutsuwa. Suhail ka saurare ni, rayuwar Suhaila na cikin haɗari babba fiye da tunaninmu duka. Ko zan iya sanin sunan maganin da take sha a kullum, cewar Dr. Umar? Suhail ya shiga ruɗani domin sam bai san da wani magani da Suhaila ke sha ba. Dafa kan shi yayi can kuma sai ya fara tuno lokacin da mamma ke bin Suhaila tana faɗin ta zo ta sha magani. Yaya ka ga mamma ko, cewar Suhaila, kullum da safe sai ta bani wani magani, ni bana so, ka ce mata lafiya ta kalau fa. A lokacin Suhail tunaninsa bai ba su ya bincika ya ji maganin meye ba, domin ya san Suhaila da ƙin magani. Muryarsa na rawa yake faɗin sai dai mamma suna hanya idan sun zo, amma dan Allah kar ku ce min Suhaila ta mutu ko za ta mutu. Ku faɗa min me ke damunta ko ma me ni zan yi in dai za ta rayu. In za a iya cire rayuwata a sa mata dakto ka cire ka sa mata, domin ba zan taɓa iya numfashi ba tare da Suhaila ba. Da mamaki likitan ke kallon shi, kar ka ce min baka san me ke damun Suhaila ba, abin da mamaki. To a gaskiyar al'amari ko da kai baka da masaniya to iyayenka dole sun sani. Suhaila tun tana jinjira alamu ya nuna tana da matsalar wata cuta wadda tana girma cutar ke girma a jikinta, sannan duk sanda cutar ta fara bayyana za ta ƙonar da jinin da ke cikin jikinta ne kaf. Haka kuma babbar matsalar ita ce ba za mu iya mata magani ba har sai wannan cutar ta girma. Kamar yadda girman ta haɗari ne ga rayuwar Suhaila, haka ma cire mata, domin kuwa za a yi wuyar samun mutum da zai ba da wannan abubuwan da muke buƙata, ko da kuwa da kuɗi ne kuwa. Wata irin gigitacciyar zufa ce ta fara ketowa Suhail ta ko'ina. Doctor ka min rai, ka faɗa min koma meye ni zan yi, ka faɗa min zan iya yin komai akan Suhaila, faɗa min likita kaji. Akwai buƙatar ɗiban jini mai yawa a jikin wani domin a sanya mata, sannan ƙodar ta ma ta taɓu, ana da buƙatar dasa mata ƙoda, wanda koda za mu iya samun cikin sauƙi, amma jinin can da ka ji na ambata ba ƙaramin matsala ba ne, domin da yawa muke da buƙata. In dai mun yi nasarar cire mata wannan ciwon aka sanya jinin tare da ƙodar, akwai yiwuwar ci gaba da rayuwarta, amma ba tabbaci, Allah ne kaɗai masani. Na amince. Jini na ɗaya ne da na Suhaila, na san zai mata, ƙodar ma a cire, kada ka damu da rayuwata, ko da a ce zan mutu garin hakan, ka yi damuwa, ka damu da damuwarta kawai. Babban buri na Suhaila ta rayu, kuma kaman alƙawarin ba za ka sanar da Abu ko mamma ba. Ina so hakan ya kasance sirri ne tsakanina da kai da Suhaila da ta rayu, rayuwarta tamkar tawa ce. Suhail ka nutsu ka saurare ni, wannan abun fa ba na wasa ba ne, akwai haɗari tattare da shi. Don haka ka yi haƙuri, amma ba zan iya ba. Rike hannun likitan yayi yana faɗin dan Allah kar ka min haka, ka taimake ni ka ceto min rayuwata. Yana da matuƙar muhimmanci. Ko nawa kake so na yi alƙawarin zan baka. Mamma da Abu ne suka shigo cikin firgici. Dr. Umar ina Suhaila, ya jikin nata, dan Allah ka ce mana da sauƙi, cewar mamma. Kan doctor yayi magana, wata nurse ta shigo, nishi take ta ma rasa abun faɗi, da ƙyar take iya cewa Dr. Suhaila ta mutu. Daidai lokacin Suhail ya faɗi a wajen asume. Ƙoƙarin tallafe Suhail doctor yayi cikin sauri ya zaunar da shi a gefe kafin ya nufi ɗakin da Suhaila take. Mamma da Abu suka bi bayan Suhail.
Suhail kuwa bayan ya farfaɗo, banda ajiyar zuciya ba abin da yake. Suhaila kuwa ga ta nan kwance ba numfashi. Kallanta daktan yayi tare da faɗin, "Subhanallahi, lallai lamarin Suhaila ya zarce tunanina." Abu ya ce, "Doctor, da gaske kana nufin Suhaila ta mutu?" Nan take mamma ta faɗi sumammiya a wajen. Suhail ne ya ja jikinsa yana dafa bango har ya isa ɗakin domin jikinsa san ba ƙwari. Yana shiga ya ƙarasa gadon da Suhaila take, ya kwanta a jikinta tare da faɗin, "Hayati, shin da gaske kike daman zaki tafi ki bar ni? Da gaske kike kin fi so kin riga ni barin duniya? Suhaila, na faɗa miki ke ce rayuwata, dan Allah kada ki tafi ki bar ni. Kada ki tafi, ina son ki Suhaila. Na ce miki ina son ki, ba zan iya rayuwa ba in babu ke. Ke ce rayuwata, dan Allah kar ki min haka, ki dawo mu rayu tare. Kin manta alƙawarin da kika min ne? Hayati, ki tuna alƙawarin mu, za mu rayu tare ne. Dan Allah kar ki min haka, ki dawo mu rayu." Fashewa yayi da kuka yana ƙara kwanciya a jikin nata. Banda faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da Abu ke yi, domin ga mamma can a sume, Suhail ma a kwance. Suhaila ma a kwance, hankalinsa shi kuma ya bar jikinsa Suhail ma. Banda sambatu ba abin da yake yi, daga ƙarshe dai bai san lokacin da wani irin barci ya kwashe shi ba a jikin Suhaila. Mamma kuwa an fita da ita daga ɗakin an kai ta na hutu domin ana sa ran farfaɗowar ta a cikin mintuna kaɗan. Kamar cikin mafarki Suhail ya fara jin numfashin Suhaila tana kiransa a hankali. A firgice ya farka da mamakinsa kuwa tana numfashi amma bata buɗe idonta ba. Da gudu ya fita ya sanar da dakto, da mamaki kuwa dakto ya tarar da Suhaila na numfashi. Suhail ya riƙe hannun dakto tare da faɗin, "Umar, dan Allah ka taimake ni. Ko da ni ba zan rayu ba, Suhaila ta rayu, a cire koma meye nawa a sa mata, kuma kaman alƙawarin cewa ba za ka sanar da su Abu ba." Bayan da daktan ya iya domin ya san shakuwar Suhail da Suhaila, hakan ya sa shi amincewa domin yin wannan aiki mai tattare da babban hatsari. Ba tare da su Abu sun sani ba aka fara shirin aiki. Suhail ya sa hannu, nan take aka shigar da Suhaila da Suhail ɗakin operation. Mamma na farkawa ta kalli Abu, "Ka gani ko, wai da gaske Suhaila ta mutu? Da gaske ne? Dan Allah ka ce min ƙarya ne Abu, kaji? Shikenan asirin mu ya tonu, farin cikin ahalin mu ya tarwatse. Zan mutu ni ma, na san mutuwa zan yi kawai." A Aisha, ki yi musu addu'a duka, wannan ƙaddarar mu ce, kuma kada ki sabo wa Allah, ki gode masa, ya kamata mu kasance mu ta godiya ga Allah a kullum. Shigowar dakto ne ya katse su yana faɗin, "Abin mamaki, abin al'ajabi. Suhaila na raye, kuma insha Allahu a yau za mu yi wannan maganin lalurar tata, domin yanzu haka an yi nisa wajen yi mata aikin." Tashi mamma ta yi zaune tare da sake furta, "Alhamdulillahi, Allah mun gode maka." Abu ya ce, "To doctor, Suhail fa ya sani?" Doctor ya yi shiru, can kuma ya ce, "I, yana ma tare da ita yanzu haka." Abu ya kalli mamma, "Yanzu abu mafi muhimmanci shine mu yi alwala mu yi sallah domin nuna godiyar mu ga Allah. Dama na faɗa miki Allah na tare da mu kuma shi zai yi mana magani. Kin ga komai ya zo cikin sauƙi ko?" Murmushi kawai tayi tana mai jin daɗi a ranta. Zuwan wani attajiri ne ya tsaye da su tare da faɗin, "Dan Allah ko kai ne Alhaji Muhammad?" "I," Abu ya amsa cike da mamaki. Murmushi wannan attajirin yayi kafin ya ce, "Na san zaka yi mamakin gani na ko, amma kafin nan ina Suhaila? Ina fatan tana cikin ƙoshin lafiya, dan na ji an ce sanadin da kuka zo asibitin nan." Wani irin kallo Abu da mamma suka ma juna. Ni ko na ce an zo wajen. Cikin ɗimuwa mamma ta ce, "Shikenan, dukkan komai zai bayyana, rayuwata ta fara juya mana baya." Ta ƙarasa magana tana faɗuwa a ƙasa. Attajirin ya ce, "Ban zo dan na tada muku da hankali ba ko wani abu, na zo ne domin tunatar da ku cewa tabbas wani daga cikin dangin Suhaila na raye." Mamma ta buɗe baki, "Dangin Suhaila kamar ya? Ban fahimci dangin Suhaila ba fa." Murmushi yayi kan ya ci gaba da magana. "Sosai, kuma kada ku yi mamakin hakan, ni ne na rubuta komai na jikin takardar, kuma duk labarin Suhaila gaskiya ne ba ƙage ko kaɗan. Kar ki yi mamaki in na ce muku a gabana ɗanku ya ɗauke ta, kuma ina lura da komai da ke wakana a gidanku." Abu ya ce, "Ikon Allah kenan." Murmushi wannan dattijon yayi kan ya ce, "Ina Suhail? Ina buƙatar ganin sa cikin gaggawa, domin da akwai maganar da za mu tattauna da ku duka yanzu, tana da matuƙar muhimmanci kuma." Kan Abu yayi magana Suhail ya fito daga ɗakin operation. Ya jima da farkawa, amma kasancewar baya so su Abu su fahimci komai, ya tsaya har sai da ya gama dawowa hayyacinsa tukunna. Ganin iyayen nasa ne ya sa shi ƙaƙalo wani murmushi ya ƙaraso gare su a hankali. Attajirin ne ya murmushi tare da kallon shi yana faɗin, "Madalla da kai ɗana, madalla da kyawun ɗabi'u irin naka. In babu damuwa ina so mu samu waje mu zauna domin tattaunawa." Kallon Abu Suhail yayi alamar tambaya, murmushi Abu yayi tare da faɗin, "Suhail, kar ka damu, mu je mu zauna, zaka fahimci komai insha Allah." Bangaren da mutane ke zama domin ganin likita suka nufa. Kasancewar dare ne ba kowa a wajen. Attajirin ne ya fara jawabi kamar haka. "Kamar yadda kuka sani kuma na sani, Suhaila tamkar haske ce ga rayuwar duk wanda take tare da shi. Ban zo da niyyar ƙwace muku ita ba, illa sanar da ku wace ce Suhaila. Ba zan manta da ranar da kuka samu Suhaila ba, domin ni na aje muku ita. Kannan ina so ku sani cewa Suhail ne mijin Suhaila, akwai buƙatar a ɗaura musu aure cikin gaggawa.
Suhaila kuwa ya ce ga wani hamshakin mai kuɗi kuma attajiri mai suna Muhammad Sa'id, wanda bai da dangi face matarsa Lamra da cikin da ke jikinta. Kwatsam abokanan kasuwancinsa tare da yaransa suka haɗa baki domin hallaka su tare da matar tasa don su kwashe wannan arzikin. Sun yi nasarar kashe Muhammad Sa'id yayin da matarsa ta tsere da cikin da ke jikinta. A ranta ta sa cewa ko da ita ba za ta rayu ba, tana son ‘yarta ta zo duniya kuma ta rayu kamar kowa. Kar ku ji mamaki in na ce muku ni ba bil adam ba ne. Abu, Mamma da Suhail suka tsaya kallon juna cike da mamaki. Ya ci gaba da magana, kada ku tsorata kuma kada ku sa komai a ranku, domin ni ban zo don cutar da kowa ba. Yayin da mahaifiyar Suhail ta samu damar tserewa yayin da ta gama jigata, ba mai taimakon ta sai Allah, domin daji ta shiga wanda bata san gabansa ba bare bayansa. A lokacin Allah ya kawo ni tana tsaka da naƙuda, na matuƙar tausaya mata, hakan ya sa ni taimakon ta har ta haihu, sannan ta faɗa min dukkan abin da ya faru. A ƙarshe ta bani maƙudan kuɗaɗe da kuka tsinci Suhaila tare da su, kuma waɗannan kuɗaɗen ko kwata ga arzikin mahaifin Suhaila bai kai ba. In ban manta ba, a jikin takardar na sanar da ku cewa yarinyar ta jigata sosai kan ta zo duniya, akwai buƙatar ta ga likita, wanda shine musabbabin ciwon nan da ya kama ta har yau da aka yi mata aiki. Ina sanar da bawa likita ya duba ta da kuka yi da har zancen cewa a ɓoye wa Suhail. Ni ba kamar yadda na sanar da ku, hakan ya sa ni fidda Suhaila a wannan dajin yayin da mahaifiyarta ta rasu, kuma na kawo ta wancan asibitin. Ba wai dan bana son ta ba, illa na san cewa ba za ta iya rayuwa cikin jinsin da ba nata ba. In ma ta iya, to tabbas na ƙware ta. Sannan ne nake so Suhail ka auri Suhaila. Ba wata illa, tamkar garkuwa take a rayuwarka. Kai ne mafi dacewa ta yi rayuwa da shi, hakan yasa ba wanda ya ganta illa kai, domin da kai tafi cancanta ku rayu a tare. Lokaci yayi lokacin da zan zo ne domin Suhaila tana matuƙar so da kishinka. Abu ɗaya ke tarwatsa mata tunani cewa ku ƴan uwan juna ne, don haka na san kai ma kana son ta, ka ma fi kowa son ta a duniya. Abu ɗaya nake so ku min, kada ku taɓa bari Suhaila ta san cewa ita ba ƴar ku bace. Ina so ya kasance kun nuna mata cewa Suhail ne ba ɗanku ba, domin nuna mata cewa ku ba iyayenta ba ne tamkar barazana ce ga rayuwarta har ma da taku. Ina so wannan sirrin ya kasance iyani da ku. Numfasawa mamma ta yi yayin da Abu ya tafi dogon tunani. Wata ranar Juma'a da afkuwar jarabawa tare da alkhairi ya kasance duk ga wannan ahali. Mamma ce rangaranga ba lafiya don ba jini a jikinta. Bakin asibiti kasancewar suka nufa, kasancewar ba su da kuɗin aikin da za a yi mata. Abu zaune a gabanta yayi tagumi, ya rasa abun faɗi, banda hawaye babu abin da ke kwarara a idanuwansa. Yayin da Suhail ke ta zagaye asibitin, kwatsam ya ga jaririya cikin ciyayi tana kuka, gefenta wata tsumma ce tare da takarda. Ihu Suhail yayi tare da faɗin, "Abu, ga bebin mamma nan a tare, bata mutu ba ma ashe." Da sauri Abu ya ƙaraso, me zai gani? Jaririya ce a bar tausayi, banda kuka ba abin da take yi. Tausayinta ya sa shi saurin mantawa da damuwarsa tare da ɗaukanta. Abin mamaki sai ga maƙudan kuɗaɗe da wata farar takarda sun faɗo ƙasa. Takardar Abu ya fara karantawa. Wannan 'ya amana ce ga duk wanda ya tsince ta, kuma wannan kuɗaɗe mallakinta ne, sannan ya halatta ga ɗan duk ahalin da suka tsince ta za su iya rayuwa da su, kuma rayuwa mai inganci. Alƙawari ɗaya, kada a bari ta zub da hawaye mara dalili, ita ɗin amana ce, a kai ta asibiti a duba lafiyarta, domin ta sha azaba kafin zuwan ta duniya. Bata ma bata da suna, amma kuna da damar sanya mata suna, kuma tabbas wata rana zan zo gare ku. A lokacin Abu ya ɗaga hannu sama tare da godiya ga Allah, domin kuwa an samu warakar mamma cikin sauƙi, ga kuma ɗiya da suke matuƙar biɗa dama. Nan da nan Abu ya biya kuɗi aka fara yi wa mamma aiki nan take, yayin da Suhail ya ƙanƙame Suhaila duk da yunwar da take ji, nan take ta daina kuka. Madara Abu ya siyo da kanshi ya bata ta sha sosai har ma sai da ta barci. Ko da mamma ta farka, Abu ya mata bayani, ta yi farin ciki bisa ga abin da ya faru. Madara aka ci gaba da baiwa Suhaila har girmanta, yayin da Abu ya fara juya wannan dukiyar da ta yi sanadin arzikinsa. Duk da mamma ta haifi Suhail, duk cikin da ta samu sai ya zube, wannan har ya kai wata 5 shi ma ya zube, wanda ya zo da haɗari. Ana buƙatar a yi mata aiki a juya mahaifar tare da wankin ciki, amma ba su da halin wannan dalili. Ci gaban labari, attajirin ya ci gaba da magana, ina muku fatan alkhairi. Daga wannan maganar suka neme shi suka rasa, yayin da Suhaila kuma ta farka. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.